To, Malam Abedi, ku ne da 'yan jam'iyya kuma ku ne 'yan social media jam'iyya, bayan ma da an dakatar da kai. To amma dai ya kake ganin tafiyar APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta?
To, masha Allah, yau gaskiya tambayoyin suna burge ni sosai, sakamakon duk wanda yake cikin jam'iyyar APC ya kamata a ce ana mai irin wannan tambayoyin domin masu madafin iko su dinga lura da irin abubuwan da suke yake faruwa. Kar su duba da cewar akwai wasu jigajigai wanda suke matsowa kusa da su suna gaya musu maganganu. Lillahi rasulihi, akwai wa'inda suke kusa da 'yan siyasa manya wanda ba wai actual abin da yake faruwa a cikin environment ake zuwa ana gaya musu ba. Saboda gaskiyar magana, wasu sukan zo su faɗi irin ra'ayinsu domin su burge ubangidansu. To gaskiya harkar APC a Ɗanbatta, alhamdulillahi, amma mu muke ganin abubuwan da suke faruwa a dangane da APC a Ɗanbatta, kowa da irin abin da yake faɗa. To kamar yadda ka yi mun wannan tambaya, gaskiyar magana APC a Ɗanbatta akwai ta, ba babu ita ba. To amma akwai wani ƙalubale kamar irin wanda nake maka magana a baya, cewar da yawa mutane rashin kyautata musu ne yasa suke raba wuta akan APC a Ɗanbatta. Kuma raba wutan ba wai ana magana ne akan gabaki ɗaya kujerun da suke APC ba, magana ce ake yi akwai waɗansu ɗaiɗaiku wa'inda gaskiyar magana mutane suna magana suna surutu akan cewar ba za su yi wannan kujeru ba. Lillahi rasulihi, masu wannan madafun ikon wannan kujeru da ake yawan magana a kansu ya kamata su kalli Allah, su kalli mulkin da Allah ya ba su, su zo su sauke nauyin da yake kansu na al'umma.
To Malam Abedi, na dai kuma dawowa kanka. Su wai kansu jagororin nan na jam'iyyar APC kansu a haɗe yake ko kuma har yanzu kansu a rabe yake, sai ya sa ba kwa samun daidaituwa har wasu suke ficewa daga cikin jam'iyyunku? Menene matsalar? Ko kuma akwai wata matsala da ka hango ne kake so ka isar da wannan saƙon? Shine dai ba mu sani ba, masu sauraro suna so su ji daga bakinka.
Masha Allah, yau gaskiyar magana yadda ka san wanda aka biya wa umara, ina jin daɗin tambayoyi sosai, kuma wa'inda al'umma idan suka ji su insha Allahu za su yi farin ciki, kuma za su ce wannan su ne gaɓoɓi wa'inda ya kamata a ce an gyara su tun kafin lokaci ya ƙure mana. To masha Allah, wannan wani abu ne wanda yana cikin zuciyar su kansu jagororin. Idan ba zan yanke hukunci akan cewar jagororinmu gaba ɗaya kansu a haɗe yake, ni ba zan yanke hukunci akan wannan ba gaskiya, saboda ita siyasa a yau za a yi ƙulli, a gobe zai iya warwarewa, a gobe za a iya ƙulli, a jibi zai iya warwarewa. To don haka ganin wani yanayi da za a gani tsakanin wasu jagororin ba wannan shi yake nuna cewar wai ko za a yi nasara ko ba za a yi nasara, ko kuma ana tafiya daidai ko ba a tafiya daidai ba. Gaskiyar magana, ita siyasa ta haɗa abubuwa daban-daban a cikinta, akwai abubuwa ƙalubale daban-daban. To ni dai a iya abin da zan faɗa gaskiyar magana a dangane da jagorori, waɗansu ana samun tafiya yadda ya kamata, waɗansu kuma sakamakon wasu faɗin maganganu na gaskiya da suka yi aka watsar da su. Kuma ita dama gaskiya a siyasa, kai a rayuwa ma, duk mutumin da zai gaya maka gaskiya za ka ga cewar wannan mutum kana jin haushinsa. Ita gaskiya tana da wannan abu, kuma dole ne in kana shugaba sai ka samu waɗanda za su gaya ma gaskiya. Duk mutumin da zaka ji kullum burge ka yake yana tare da kai ko, to wallahi san ran abin da kake so yake gaya maka.
To a Malam Abedi, kwanaki na bibi wani shafi, na ga wasu 'yan social media sun kai ma ziyara har ofis ɗinka. Su wannan 'yan social media naku ne wanda suka kore ka suka zo baka haƙuri a cigaba tafiyan nan, ko kuma a wasu ne suke zawarcinka? Na dai ga shafin kuma sai gashi Allah da kai ce to bara ne ma tambaya akan wannan. Na da ne suka zo suka bibiye ka ka koma ka yi haƙuri, ko kuma a wasu ne suka zo zawarcinka?
Masha Allah, to ai ni ban yi tunanin ma sun ɗora wani abu daga cikin zaman da muka yi da su ba. To gaskiya ne, 'yan social media wa'inda ba cikin ƙungiyar Ɗanbatta social media suke ba, aƙalla na samu bakuncin mutane sun kai wajen 15 wanda muka zauna a shagona, kuma mun tattauna batutuwa masu muhimmancin gaske, wanda gaskiyar magana kafin in ce komai ina ƙara gode musu, kuma ina ƙara gode musu dangane da irin Yadda suka ɗauke ni, sun nuna mun ni mutum ne, kuma sun nuna cewar abin da nake a social media yana burge su, har suka tako kafa da kafa. Kuma ba wai iya na cikin Ɗanbatta ba, wallahi akwai na mazaɓu daban-daban, akwai na mazaɓu daban-daban. Dan daga cikin mazaɓun ma akwai nan Gwarajawa, akwai mazaɓar Sansan, akwai nan Ajumawa, akwai Ɗanbatta Yamma da Ɗanbatta Gabas. Aƙalla wa'innan mun zauna kuma mun tattauna, don har suna gaya mun cewar ya kamata, tunda har haka ta kasance, ya za a yi mu ƙirƙiri social media da za ta dinga kawo wa Ɗanbatta ci gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da muka zauna muka tattauna da su, kuma mun fahimci juna. Na ce musu in Allah ya yarda za a duba wannan al'amari insha Allahu. Kuma kamar yadda nake son ci gaban Ɗanbatta da al'umma cikin Ɗanbatta, su ma na ga cewar yanayin da nake so su ma shi suke so. In Allah ya so ya yarda, kuma muna nan ana dai shirye-shiryen yadda za mu tunkari wannan al'amari. In Allah ya yarda, muna roƙon Allah ya ba mu nasara, mu cimma nasara akan wannan ƙuduri namu.
To, Malam Anas, dai na dai ya ƙara juyowa kanka. A duba da yanayi na APC da ta daɗe tana mulki a Ɗanbatta, yanzu akwai wasu jinjinan ayyuka wanda za a iya nuna sa a ƙasa, wanda gashi kuma wannan mazaɓun guda 10 wanda za ku ƙara cewa ƙara ba ku dama kashi na uku, tunda na ga yawanci wasu sun yi kashi biyu, wani ya yi kashi ɗaya, gashi kuma wani yana neman na uku, wani yana neman biyu. Yanzu a cikin wannan takarkarin naku akwai wanda za ku iya nuna yau ga aikin wani wanda mazaɓa ta ƙaru da shi, a 'ya'ya, jikoki, iyaye da kakanni, wanda za su nuna wannan abun ce a'a, wannan fa jam'iyya kaza ce ta yi mana shi, wanda za ku nuna mutane ku ce a ƙara ba jam'iyyar APC dama a garin Ɗanbatta?